Bismillahirrahmanirrahim. Ya Fi Dare Duhu kashi na 5. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban littafinmu mai suna Ya Fi Dare Duhu. Littafin marubuciya Fatima Muhammad Gurin Gurinjo, wanda yake zuwa muku daga channel ɗin Mrs. J Moon Home. Ni ce taku a koda yaushe, Aishatu Idris Abdullahi. Mai sauraro, idan baka manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda ya ƙara samun wani girma ne a unguwan saboda yadda baya bambance yaran shi da na dangin shi. Duk da ba komai yake da iko a kai ba, sai dai kuma ya sa yaran dan dola islamiyya ɗin shi za su yi karatu, kuma shi da kanshi yake koyar da su saboda ɗimbin falalar da ke cikin koyar da yara addini. Babban sadakatul jariya ce wacce ba ta gushewa har sai mai wannan ilimin ya gushe. Idan kuma akwai wanda ya koya daga wurin ɗaya, haka zai ringa gudana har illa ma sha Allah. Masu sauraro, ku kasance da ni domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa. Wannan al'ada ita ce zaɓar wa yara abokan zama masu nagarta. Kawai zai kira ka a waya akan za ku yi baƙo, zai zo wurin wacce kaza, ko kuma wane kaza na gidan kaza ya je wurin wacce kaza na gidan wane. A haka ya haɗa wani irin bond mai girma tsakanin ƙabilarsu ta bare-bari da suke nan unguwar, kuma duk zaɓin shi suna alfahari da shi saboda baya taɓa zaɓin banza. Mata da mazan gidan shi kan yi karatu har matakin digiri ma idan har maneminki bai fito ba, saboda ya san muhimmancin karatu, ya kuma san karatu wani makami ne da zaka bar wa yaro wanda ba zai taɓa tagayyara ba. Haka ne dalilin da ya sa ko manemanki ya fito baki fara makaranta gaba da jami'a ba, dole akwai yarjejeniyar ci gaba da karatunki don gudun halin rayuwa. Faizan pilot ne, wato matukin jirgi, wanda aka fi sani da Captain Faizan, matashi mai jini a jika. Kyawun fuska da na hali, ilimi both Islamiyya da Western, his father's favorite, the firstborn to the house of F. Har yau Allah bai yi ya yi aure ba, kaman ba Baba Prof ne ya haife shi ba. Fadila tana auren wani businessman, suna zama a Australia with kids. Fahim Navy ne, an aura mishi Fadiya, suna da 'ya'ya biyu. Auren da sai da aka kai ruwa rana da Ami ta saduda. Falak har yau bata yi aure ba saboda rashin lafiya take fama da shi. Fahad na aiki da Inland Revenue with a wife and a kid. Farida ta yi aure some months ago with a custom officer, suna zaune a Lagos. Falusha and Farra duk tare aka yi auren su, su biyun duk suna Yola, suna auren ma'aikatan gwamnati. Faraj, Farhan da Faizan duk suna final year of their studies a Apti American University, mabambantan courses. Farhuddin da Faris suna SS3, Fatima na SS2, Fauza da Fa'iza na SS1, Fadiya JS1, Faqiha Primary 5 and Fazila Primary 3. To masu sauraro, ya kuka ji gidan F? A tunaninku duk wani haɗin kai da ƙaunar juna da zaman lumana da ke wakana a wannan gida mai cike da addini mai ɗaurewa ne har abada? Shaiɗan zai iya barin ɗaurewar wannan haɗin kan da ƙaunar kuwa? Akwai wasu abubuwa da ban sa cikin tarihin gidan ba, a haka a hankali za ku fahimta insha Allah. Mu je zuwa. Wa alaikumus salamu wa rahmatullah, sani da zuwa mami, cewar Fauza tana mai sakin murmushi. Jadda ma sani da zuwa ta mata, sai da ta amsa na Jadda kan ta ce, Fauza ke kam ba zan amsa ba, riƙe kayanki. Dariya suka yi duka, ta ce, yi haƙuri mana, insha Allahu zan zo. Ta ce, na gaji da ke, ke kam gidanmu kaman wadda aka yi wa farraƙu da shi, idan ba a compound ba ko a nan sashen Jadda ba a ganin kisam. Dariya kawai take yi. Wallahi ita tana rasa dalilin da yasa take kasa shiga sashen na Baba Prof. Duk matan shi ma dama banda gaisuwan mami ce kawai take sakewa sosai. Tana son matan ba tare da ta san dalili ba. Ina yini Jadda, fatan mun same ku lafiya. Cike da so Jadda ta amsa mata. Ji cikin surkanta babu mafi soyuwa a gare ta irin Aisha. Matar ta daban ce cikin mata, tana da kawaici sosai, ga ta da fara'a, ba za ka taɓa ganin ta ba tana murmushi. Tana da son mutane da jan kowa a jiki, ba ta damuwa da kai nata ne ko ba nata ba. Tana da kirki fiye da zato. Duk cikin matan na Baba Prof babu mai shiga kicin da kanshi ya yi wa Jadda girki na musamman ya kuma tako ya kawo ya zauna su hira sosai irin mami. Duk da tana yawan fama da matsanancin ciwon kafa, sai ta kwana biyu uku ma ba ta iya tafiya idan ciwon ya tasar mata, amma hakan bai sa ta yi ƙasa a gwiwa wurin kula da mijinta da surukarta ba. Kuma ita da kanta take taya Baba Prof kula da mahaifiyar tashi. Mace ce da A duk lokacin da mijinta zai shigo da wani abu a leda, ba za ta taɓa karɓa ba sai ta tambaye shi ina na Jadda. Idan har ya manta ko bai saya ba, saboda gan ta girma da abun ko wani abu haka, za ta sa ya koma ya sayo. Tana da wani kima na daban a zuciyar mutanen gidan, musamman mijinta da surukarta. Aisha, ya ciwon kafan? Fatan kin ji daɗin maganin nan na Gamboru Ngala. Tana murmushi ta ce, "Wallahi na ji daɗin shi sosai Jadda, kafa ya yi sauƙi sosai." Jadda ta ce, "To Allah ya ƙara afuwa." Suka amsa da amin. Can cikin hiransu Jadda ta ce, "Ni kam Aisha, kina ji daga wurin wannan miskilin nawa kuwa? Kwana 2 bai kira ni ba fa." Ma ta ce tana murmushi, "E Jadda, ya ce min zai shiga ƙasar da ba shi da sim card ɗinta. Idan har zai fi kwana 2 to zai sayi sim ɗin saboda mu ji lafiyar shi. Idan kuma ba zai wuce hakan ba, in ya bar ƙasar insha Allahu zai kira." Jadda ta yi tsaki ta ce, "Ba ga irin ta ba, mutum ne kullum a sama kamar tsuntsu fi sabilillahi. Idan ya zo nan fa ya zube simasumai sai ki ɗauka kamfanin MTN ne. Wani idan ya manta na wace ƙasa ce kuma bai da lokacin gwadawa, sai dai ki ji kat ya karya ta." Mami na dariya za ta yi magana kenan Fauza ta miƙe tsam ta yi ɗakin Jadda, fuskanta babu yabo babu fallasa. Da idanu duk suka bi ta sai ta shige kan Jadda ta zabga tagumi cikin jimami. Mami ta ce, "Jadda, dan Allah ki daina sa damuwa a ranki saboda yaran nan, kar ki je wani ciwo ya kama ki. Har yanzu dukkan su yara ne, insha Allahu gaba ko an ce su yi ba za su yi ba." Jadda ta ce, "Sai yaushe kenan Aisha? Kar ki manta Faizan ya baiwa 35 baya, wannan tafi 16, amma a ce sai gaba, wani gaban kuma bayan wannan? Wallahi Allah ya gani babu abin da ke ci min tuwo a ƙwarya irin tsananin rashin jituwar yaran nan. Har tsoron irin ƙin da suke yi wa juna yake bani kwata-kwata, ɗaya ba zai taɓa bada fuska a yi maganan ɗaya a gaban shi ba." Mami ta ce, "Ni na fi ganin laifin shi babban kwaban nasa ai. Na yi faɗa har na gaji amma ya kasa fahimta ta." Jadda ta ce, "Allah ka kawo mana ƙarshen wannan abin nasu." Mami ta amsa da amin. Suka kama wani hiran kuma sai dab da magariba kowa ya alwala suka tafi masallaci a tare. Bayan kwana 2, tun da safe tun da ta tsefa kanta ba ta kitso ba, gashi har yau Sunday. Barta dai da neman tsokananta wanda ba ta rabo da shi. Ita da Fa'iza ce tafi suna hira, saboda duk gidan babu wacce suke shiri kuma suke ƙaunar juna kamar Fa'iza, babu wacce kuma ta tsana irin Fatima in ka cire Faizan. Abin nata kamar jinnu, tana son Fa'iza saboda haƙurinta, takan yi haƙuri da duk wani halinta, tana yawan kare ta. In kaga sun yi faɗa to akan Fatima ne. Fatima na son nuna mata uwarsu ɗaya da Fa'iza, ita kuma ta tsana hakan. Idan kuma Fa'iza ta ce mata kar ta biye wa Fatima su yi, ai jinin da ke yawo a jikinta shine yake yawo a nata jikin, tunda uba suka haɗa. Sai ta ce ai Fa'iza ta goyi bayan Fatima, alhalin agola take a gidan. A nan za su yi faɗa su rabu. To Fauza da zuciya sai a yi kwana 2 bata huce ba. Hakan yasa shirin su da Fa'izan yake yawan ja baya. Sashen Jadda suka shiga, tana zaune tana jan casbi. Fauza ta zube kan kujera ta ce, "Jadda, wainar fulawa nake son ci na manja da yaji mai tafarnuwa." Jadda ta ce, "Sai ki ci ai, ni kam ban yi tunanin akwai fulawa a gidan nan ba." Fa'iza ta ce, "Kash, ya kenan Fauza, gashi namu ma ya ƙare." Miƙewa Fauza ta ce, "Mu je wurin mami mu yi. Dama wallahi tun jiya ban je na gaishe ta da ciwon kafar nan nata da ya tashi ba." Ficewa suka yi, Jadda bata ce komai ba har suka fice. Ko da suka isa a ɗaki suka same ta kwance a ƙasa, an shimfiɗa mata bargo mai taushi da filos. Har yayarta za ta ɗan girme su da take hannunta tun bayan auren Farida ita ke taimaka mata tunda ba ta karatu. Sashikan nan ba su da maraba da sashen su Fauza, sai na kicin da akwai cikin kowane sashe saɓanin nasu, sai kuma na yawan ɗakuna wanda nan ƙofa biyu ke fuskantar biyu. Na mami ne na farko wanda babban falo ne sosai da kicin da ɗakuna biyu, haka ne kuma a kowane ɗaki. Sannan akwai kicin na waje da kowace mai girki a sashenta take girki ranar girkinta. Tsakar gidansu bishiyar kashu ce mai ni'imtacciyar inuwa. Fauza, yau ke ce a sashen namu? Lallai za a yi ruwa da kankara. Fauza na murmushi ta zube ƙasa ta ce, "Sannu mami, ina yini, ya kafa?" Mami ta ce, "Alhamdulillah Fauza, da sauƙi sosai, har ɗazuma na taka zuwa toilet." Fauza ta ce, "Allah Ubangiji ya ƙara sauƙi." Da amin ta amsa. Fa'iza ma ta gaishe ta. Fauza ta ce, "Mami, kina da fulawa? Wainar fulawa nake son yi, ba mu da fulawa haka jaddama."
Ta ƙarashe tana karya wuya. Mami ta ce, "A ki ce abin da ya kawo ki kenan ma, ba zuwa na musamman da kike cewa ba." Tana dariya ta ce, "Allah ba haka ba ne, dama na yi niyyar zuwa." Mami ta ce, "Ba za a rasa fulawan nan ba, ku duba a kicin na cikin nan sai ku yi. Dama akwai yaji da Zuwaira, wato ƙanwarta, ta kawo min ma jiya, da alama zai yi daɗi." Cikin jin daɗi Fauza ta miƙe, Fa'iza ta bi bayanta suka yi kicin. A nan suka kwaɓa suka fara suya, sai suka fara na manja saboda Fauza ta hana ta sakat, sai da suka yi mai yawa sai suka koma man gyaɗa saboda shi Fa'iza ke so. Suna cikin yi sai Fa'iza ta ce, "Ni ba ni manjan ma in yi mix ɗan yadda zai ba da wani ɗanɗano mai armashi." Fauza ta ce, "Wallahi ba zan bayar ba, ka ji min wayo, kowa ya ci da plain abin da yake so." Musu suka fara, Fa'iza ta kai hannu da niyyar fusgan manjan. Fauza ta balle da gudu daidai ƙofar kicin ɗin, ta ji ta ci wani uban karo da wani broad chest mai yanayi da rock. Gaba ɗaya manjan ya zube a jikin kayan mutumin. A hankali ta kai idanunta bisa mutumin da aka kwarara manjan. Masha Allah, kyakkyawar matashi ne mai tsawo sosai. A kamannin fuska zaka iya cewa kamar an tsaga kara da Fauza. Bambancin nasu kaɗan ne, shi ɗin fari ne kal saɓanin Fauza. Haka idanun shi wasu irin ash ne mai walƙiya. Ko kaɗan ba shi da rama, wani irin tsayayyen namiji ne da yake da jikin every woman dream. Daga ka gan shi zaka san cewa ma'abocin workout ne. Yana da dogon hanci sak irin nata da lips wanda suke iri ɗaya da nata, kama an shafa musu cherries yadda suke kyalli. Yana da gashin saje gyararre mai kyau wanda har zuwa gemu, amma bai cika yawa ba. A gyara tsab, baki siɗik, sai shining yake yi, wanda ya ƙara fitar da ainihin kalar farin fatar shi. Daga yatsun shi na hannu zuwa na ƙafa dogaye ne, a gyare suke tsab, gwanin burgewa. Yana da wani irin kwarjini da farin jini, sai dai fa ma'abocin tsare gida ne, muskilin bugawa a jarida ne. Sannan yana da ruɗaɗɗen hali da zama da shi sai ka shirya. Sanye yake da fararen kaya kalkal, jeans da t-shirt designers, kafafun sanye da dayo loafers masu kyau. Kamshin shi a take ya baza lungu da saƙo na kicin ɗin. Kyawawan idanun shi na kafe kan inda manjan ya zube a rigan nashi. Kan a hankali cikin tsantsar nutsuwa ya ɗago birkitattun idanunsu da ke cike da kwarjini irin na cikakkun maza ya zuba mata. Wani irin faɗuwan gaba ne ya riske ta, ga tsoro da ya kusa sumar da ita. Cikin da na sanin fara sha'awar wainar fulawar da ta yi a yau, ta fara ja da baya. Wannan bakin azzalumin yanzu sai ya mata abin da sai ta gwammaci kiɗa da karatu. Ita kanta Fa'izan da ke tsaye jikin gas a take ta saukar da pan ɗin, sai dai ta kasa kashe gas ɗin, sai rawan tsoro jikinta ya ɗauka. Ƙoƙari yake yi yayi controlling ɓacin ran shi, sai dai ganin ko sannu bare yi haƙuri ta kasa ce mai, yasa ya ɗaga ƙafafun shi ya fara takawa zuwa gare ta. A duniya ya tsani ganin yarinyar, halayenta, neman tsokananta, rashin jinta, rashin kunyarta, duk ya tsana. Ba ta yi mishi don babu fuskan yi ɗin, sai dai yakan tsinkayi tana yi wa wasu. Sannu bai taɓa haɗa su ba tana ƙarama. In har za ta zo kusa da shi sai ya mata mugunta tun tana zuwa har ta daina. Hakan ya dasa mata tsoron shi. San baya zama a inda take, saboda hakan ita ma ta koyi kin zama a inda yake. Idan kana son ganin ɓacin ran shi, ka ce suna kama, yanzu sai ku samu matsala. Yakan yi mamakin yadda kowa a gidan complaint ɗin shi baya wuce Fauziya, har iyayensu maza. Shi yana ganin iskancinta wuri ya samu, bata samu mai seta ta ba ne. Hakan ya sa ya buga mata tambarin annoba, don shi da annoba yake kiranta. Ganin da gaske nufanta yake, ga fuskan shi babu digon rahama, ya sa ta yi ƙoƙarin gudu. Taku ɗaya yayi ya saka mata ƙafa, hantsilawa ta yi za ta faɗi. Garin neman abin da za ta dafa don gujewa kaiwa ƙasa, ta ɗora hannunta na dama bisa kan gas ɗin da yake kunne. Ba wuta ba ne, ƙarafunan da suka riga suka jima da ɗaukan zafi sosai ne suka aika mata da wani irin raɗaɗin azaba zuwa ƙwaƙwalwarta, har bata san sada ta saki wani ƙaran azaba ba tana riƙe hannun. Wani mugun murmushi da ko haƙorin shi bai bayyana ba ya saki kan ya juya ya fice daga kicin ɗin. Da gudu Fa'iza ta kashe gas ɗin, kan ta yi kanta ta kama hannunta a tsorace tana kallon fuskanta yadda hawaye ke ambaliya kaɗai zaka gani ka san tana cikin wani hali, ga zufa da ke aikin tsatsafo mata. "Sannu Fauza, sannu Fauza." Mami ce jin ihun Fauza ya sa ta lallaba ta fito a hankali ta nufe su tana cewa, "Subhanallah, me ya same ta? Ƙonewa ta yi?" Cikin kuka Fauza ta ce, "Mami, wannan azzalumin ne ya saka min hannu akan karafunan gas. Wayyo hannuna." A hankali mami ta ce, Faizan dan shi kaɗai Fauza ke cewa azzalumi. Da sauri mami ta ce wa Fauza, "Ɗauko a kamu, yi sauri, gashi a can in saka mata kar ya tashi." A hankali ta ƙarasa gare ta, ta ɗaga ta tare da riƙe hannun har ya tashi gaba ɗaya. Tafin hannunta ya yi wani kalar bororo, wani irin tausayinta ne ya rufe mata saboda ta san zafin wuta ba daɗi, amma sai ta saba wa Fa'iza. Ashe ƙaddarar ƙonewa ya kawo ta sashen nata da ta jima tana mita akan rashin zuwan nata. Da kuwa ta san Faizan ma zai zo yau, da bata ma bari sun yi wainar a nan ba. Wani irin abu ne haka? A kamu Fa'iza ta kawo ta kwaɓa ta saka mata, har lokacin kuka take. Tayi tayi ta ci wainar, da saura kaɗan ma su kammala ta ƙi ci, ta ce ta ƙoshi. Cikin rashin jin daɗi mami ke binta da ido har ta fice, sai ta saka Fa'iza juya wainar a flask ta bi ta da shi su je su ci a gida, don ta tabbatar ko sashen Jadda Fauza ba za ta ƙara zuwa ba sai an tabbatar mata da baya gari. Haka kuwa aka yi, da Fa'iza ta kawo mata ma ƙinci ta yi. Allah ya isa kuwa ta ja mishi ya yi cikin kwando. Gashi aminta ba ta nan, ta tafi ƙauye, jiya uncle ɗinta ya rasu, da magariba ma da ƙyar ta samu ta yi alwala. Ta tako za ta fito zuwa masallaci kenan ta tsaya cak jin muryar da ke tashi a spika na masallacin. Tsaki ta ja ta koma ɗaki, nan ta yi sallar har isha'i ba ta fita ba. A cewarta ba za ta bi sallar azzalumi ba, don Allah ba karɓa zai yi ba. Bayan ta yi isha'i ne ta kunna spika ɗinta iya daidai jin kunnenta, ta saka waƙa abinta. A nan mood ɗinta ya fara dawowa daidai. Tana ji su Fa'iza na cin abinci bata fita ba, idanunta a lumshe take jin Fatima na fesawa Fa'iza. Ita duk yadda take jin karatu bata taba jin karatu mai kwantar da zuciya irin na Faizan ba. Fa'iza na dariya ta ce mata, "Zaki ce haka ne ma tunda kina son shi." Fatima ta ce, "Ban gane ina son shi ba, ko dai muna son juna?" Fa'iza ta ce, "Ai ko makaho ya shafa ya san ke ce kike mahaukacin son ya Faizan, shi ba ta ke yake ba, ba ta yadda za a yi yana son ki ne ke karan kanki kan ya miki magana ɗaya sai kin yi 50. Sannan ya tafi yayi wata da watanni, ko a wayan Jadda ba zai ce a baki ku gaisa ba, idan ma yana jin kunyar mami kenan. Ni wallahi ba na son miki kasancewa da Faizan, ina son ki samu mai son ki inda zaki ji." Tsawa ta daka mata, "Dakata Fa'iza, dan ina maganar soyayya ta da ke ba shi yake nufin ki gaya min duk wani banzan magana da zai fito daga bakin ki ba, idan ma ba kitsa miki aka yi ba don baki da wannan wayan. As from today kika ƙara min irin wannan maganan, wallahi sai na mummunan saba miki, ni ba sa'ar ki bace." Fa'iza ta ce, "Ya Fati, daga faɗar gaskiya ba na son gaskiyar ki riƙe ta." Daidai lokacin Faƙiha ta shigo da gudu tana shelan ya Faizan ya ce a je a karɓa tsaraba, yana sashen Jadda. Da sauri duk suka tashi suka fice daga tsakar gidan. Taɓe baki Fauza ta yi, Fatima na neman magananta, ta tabbatar har da shagube a zancen nata, amma ba ta ita take ba, yayin ta samu ta warke shine damuwanta, kuma wallahi akan Fatima za ta rama abin da ya mata tunda shi azzalumi ne ya fi karfinta. Can da yunwa ya fara damunta don ko abincin rana bata ci ba, ta sa a zuciyarta za ta ci wainar fulawa, ya sa ta miƙe ta fito a hankali ta nufi kicin. Ja ta yi ta tsaya jin kuka na tashi a hankali. "Anti, wallahi son shi ne zai kashe ni, kin rene ni da soyayyar shi, hakan ya bani ƙarfin gwiwar ƙwallafa rai akan samun shi, sai dai gashi har yanzu shi bana gaban shi. Yanzu har fasu Fa'iza sun san ni ce mai cusa kaina a gare shi, ba ta ni yake ba. Anti, kin ga wulakancin da ya min a gaban su Fa'iza da kannan shi maza." Ta karasa tana mai ƙara rushewa da kuka. Anti ta yi saurin sa mata hannu a baki ta ce, "Haba Fatima, me yasa ke kam kullum rashin haƙurinki ƙara gaba yake? Na faɗa miki, na ƙara jaddada miki, idan har Faizan bai aure ki ba, to wallahi ba zai auri wata ba. Wannan alƙawarin da na ɗaukar wa kaina ne tun kan in shigo gidan nan. Tufka nake ana warwarewa, amma ba matsala, ki kwantar da hankalinki, na miki alƙawarin Faizan ba zai bar garin nan ba tare da an tsayar da magana tsakaninku ba." Wani wawan tsaki Fauza ta ja kan ta juya ta fice daga gidan gaba ɗaya. A can gefe da sashen su inda aka yi wasu kujeru haka masu kyau na tayoyi ta zauna tana mai kallon ƙananan hannunta, murmushi ta saki na jin daɗin ba ita ba aikin gida har sai ta warke. Makaranta ma ta aje ba rubutu, ai kuwa za a sha neman tsokana. Bata san iya adadin lokutan da ta ɗauka a wurin ba, can ta hangosa yana tahowa cikin tafiyar nan tasa mai cike da nutsuwa kamar sarki, sanye da wasu ƙananan kaya still farin jeans da navy blue shirt. A koyaushe adon shi da shigar shi masu kyau ne da salo irin na burgewa. Maganan Fatima ne ya faɗo mata, bata san sai ta kwashe da wani irin dariya ba har da hawaye. Wai amma Fatima ta yi asara, ta taɓe duniya da lahira. Fi sabilillah ta rasa abin so sai wannan. Dariya take tana sakewa, wai fa har da kuka Fatima ke yi saboda shi. Ta ƙara fashewa da dariya ta ce, "Tab, Allah ka raba ni da aikin wahala." Har ya wuce tana babbaka dariyanta kamar sabon kamu, inda Allah ya taimake ta ba kallon shi take ba, don ta san in har ya san da shi take, yadda ba ku wannan sai na lahira ya fi ta jin daɗi. Jifa yadda yake tafiya, ita wallahi tafiyar da yake yi ko ita mace ba za ta irin shi ba. Dariyarta ta sha sosai. Daidai sashen su na samari ta ga ya ɗan tsaya ya waigo, daidai ita ma ta ɗago ta kalle shi, sai suka haɗa idanu. Kallon kanki ya taɓu ya watsa mata. Ko saƙon biyu bai yi ba ya juya ya ƙarasa shigowa sashen. Miƙewa ta tana share hawayen dariyarta kamar wacce duniya ta yi wa daɗi, ta wuce sashen Jadda. Tana shiga ta narke tana tafiya kamar mara lafiya. To masu sauraro, don jin ci gaban wannan labari sai in ce ku biyo mu a cikin shiri na gaba a tashar nan tamu ta Mrs. J Moon Home.